شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 242 a karatunmu na Nail Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alai. Za mu tashi a babi da ke magana kan babu salatu duha, wanda a cikinsa muke yau 21 ga watan Al-Muharram bayan shekarar hijira ta 46 na 401, yau 27 ga watan 7 watan Julai shekarar 24. Yau za mu tashi a sabanin malamai game da yaushe ake sallar walaha, sannan mu dora da hadisan da suka yi ragowa a cikin wannan babi da ke magana akan salatu duha. Idan ba a manta ba, wancan lokaci mi magana akan wato falalar wannan sallah, Allah aqsama Allahu biha wa duha, saboda darajarta, lokacin ya da daraja ga mai aiki, ga mai sana'a, manomi a lokacin da yake gonarsa, dan kasuwa a lokacin yake samun ribar alkhairan abin da ya zo da shi ko zai samu a kasuwa. Sannan lokacin da mutum yake kauracewa iyali ya dukufa akan rayuwarsa ko kuma ya koma ga duniya. Sannan lokacin walha, lokacin da mutum zai iya zuwa ya huta ya bacci. Yasa za mu ji magana akan me ake nufi da lokacin duha, me fi dacewa kai sallah a lokacin, lokacin da rana ta fito, ko lokacin da yake wato rana ta miƙa, ko lokacin da rana ta yi zafi, lokacin da mutum yake neman ya fake. To za mu samu bayanin malamai insha Allah a cikin wannan. Malam ya ce wa qad ikhtulifa fi waqti dukhul ad-duha, an samu saɓani game da lokacin da walaha ake fara ta. Malam ce waqtu salati ad-duha min bad'i tulu'i shams, shin ana fara sallar walaha a lokacin da rana take fitowa, ila istiwa, lokacin da rana take daidaito, wato rana ta fito. Idan an ce rana ta fito, ana nufin wannan kanta gabaki ɗaya, cycle din ya gama fitowa gabaki ɗaya. Amma idan kanta ya leko, sunanta rana tana fitowa, ba ta gama fitowa ba, wannan lokaci an hana yin sallah. Haka idan kanta ya fara limewa, bai gama limewa ba, ana ganin ragowarsa, wani rago ya shiga ciki, to rana tana faɗuwa, bai halta kai sallah a lokacin ba. Haka da rana ta zo tsakiya, bata gama zama a tsakiyar ba, bata gama gota ba, tana tsakiyar daidai, bai halta kai sallah a wajen ba. Lokuta guda uku haramun ne mutum ya sallah a lokacin. Malamai suka ce ko da na tunawa ne, wato mutum ya manta sallah yana yi sai tuno ta a lokacin, shi ma ya jira har sai lokacin wato ya tafi, rana ta goce ko kuma rana ta fito gaba ɗaya ko ta faɗi gaba ɗaya. To lokacin sallah walha ana fara lokacin da rana ta fito zuwa lokacin al-istiwa take da yato. Wa afdaluhu, mafi inganci shine hina tarmudu al-fisal, lokacin da wato rana take zama wato ramda, shine ishtidadu hararatiha, rana ta fara zafi, ta fara garjin zafi, lokacin da zaka ga ƴaƴan wato ƙananan ƴaƴan raƙuma suna ɓuya, suna guje mata, sai tsakanin babarsu, wato ƙarƙashin babarsu, saboda rana ta fara zafi. Shine wa huwa qubayl al-istiwa, wato dab da rana ta zo tsakiya da daidaita. To lokacin da ake son walha kenan, lokacin da ga wani ya tafi yana so ya huta gindin bishiya, wani kuma lokacin yake da kufa akan aikinsa don ya gaggawa ya gama. To za mu yi magana akan insha Allah mu ji mai malamai suka faɗa. Imam Shaukani ce farawan Nawawi fi Rawda, Imam Nawawi ya rubuto a cikin Rawdatul Talibin mujallal shafi na 332, an ashabi Shafi'i. Dama Imam Nawawi ba Shafi'i ne, sai ke kawo maganar wato mutanen Shafi'iyya, kuma yana kawo waɗanda ma ba 'yan Shafi'iyya ba, kuma yana rajjaha magana ta dace da mutanen Shafi'iyya ko kuma ta dace da wacce take suna da hujja. Imamu An-Nawawi wato mutum ne adali mushahidi. An ashabi Shafi'i anna waqt ad-duha yadkhulu bi tulu'i shams. A wajen malaman Shafi'iyya suna gani lokacin walaha yana fara lokacin da rana take fitowa, walakin tustahabu ta'khiruha, idan mustahabi ne mutum ya jinkirta yin sallah walaha ila irtifa'i shamsi, lokacin da rana za ta taso, wato ta fara zafi, mustahabi ne. Kauli na biyu, wa zahaba al-ba'd, wasu daga cikin malaman su, minhum, daga cikin Shafi'awa, ila anna waqtaha, cewa lokacin da ake sallah walha, yadkhulu min irtifa, ba lokacin da rana take fitowa, sai lokacin da rana take tasowa, Take fara garjin zafi. Wabi jazama Rafi'i, da wannan ra'ayi Imamu Rafi'i ya tabbatar da shi. Ka duba a Sharhul Kabir, mujallal shafi na 130, haythu qala, nake cewa wa waqtuha min hin tartafi'u shamsu ila waqt al-istiwa. Lokacin walaha, lokacin da rana za ta fara ta taso, ta fara zuwa, ta doshi tsakiya kafin ta daidaita, to lokacin ake so mutum ya walaha. Wa Ibn Rif'a, duk daga cikin Shafi'iya, wannan ra'ayin su kenan. Wa sayati ma yubayyinu waqtaha, malam ya ce zai zo insha Allah ay bayani yaushe ne lokacin sallar walaha. Fi hadith Zaid ibn al-Arqam, a cikin hadisin Zaid ibn al-Arqam wanda zai zo, hadisi mai lamba 961, wa hadith Ali alaihi salam, wato radiyallahu anhu. Fadin alaihi salam annabawa ake gawa da mala'iku, to amma shauran mutane ba a ga musu alaihi salam. Duk samu ake sallam ce ake masa radiyallahu anhu. So da haka Allah ya yabe su da shi, radiyallahu anhum wa radu an. Wannan shine fallar da Allah ya ba su. Amma alaihi salam annabawa ake gawa da kuma wato mala'iku. Duk wanda ba mala'ika ba, ba annabi ba, ba a faɗa masa haka. Suka ce me yasa Imamu Shaukani yake faɗin wannan, tunda Imamu Shaukani aqidarsa ta fi karkata ga sunna? Wani suka ce Imamu Shaukani dan Shi'a ne Zaidiyya, shi'ancinsa bai kai zafin a'imma ithna ashariya ba, wanda suka imani da limamai guda 12. Wannan suna ganin duk guda 11 sun zo, shaura ɗaya shine Imamul Mahdi, yana nan a cikin kogo a Sirdabi da ransa, shekara da shekaru da ransa. Me yake ci, me yake sha, wallahu a'lam. Yana nan a ƙasar Yaman. Lokacin da zai fito zai mutu, in ya fito kuma zai kashe Ahlus sunna. To ga wannan tur da fitowarsa, masu sunna annabi za ka kashe, ba kashe Yahudawa ba. To sun ce zai fito, idan ya fito aka suka ce labarinsu. To ala kulli hal, sai aka ce Imamu Ash-Shaukani ya tufa daga Zaidiya, ya bar aqidar shi'anci na Zaidiya. To amma me yasa yake kawo irin waɗannan maganganu alaihi salam, kuma yake kawo alaga misali wato maganganun malaman Zaidiya? Sai suka ce yana yin wannan dan littafin samu kabuli, siyasa ce da hikima, littafin sai samu shiga ko ina da ko ina. To wallahu ta'ala a'lam. Yasa wasu malaman masu tsani a cikin Ahlus sunna ba sa karanta littafin sa, kuma wannan kuskure ne. Ba wanda baya kuskure, ba wanda baya ijtihadi ya faɗi, wannan ijtihadi ya daidai. Amma ɓangare na ilimi, ba wanda za a ce shine kadai yake banta da ilimi ko dacewa wajen basira, dacewa wajen ijtihadi. Za ka iya samun gaskiya har wajen shaidan, za a iya samu. Shaidan ba ya zo ya nuna Abu Huraira wato falalar Ayatul Kursi ba, ya ce sadaqaka, annabi sallallahu ce sadaqaka, ya maka gaskiya, wa huwa kadhub, amma makarici ne. Misalin ce alhikmatu dallatul mu'min, wato hikima abin neman mumini ne. Mumini a neman hikima, wisdom taka ce mumini. In ka ganta a wajen arne, karɓi ka riƙe, taka ce, wato ka koya daga wajensa. Yanzu wisdom din da muka rasa, ba ma iya mota, ba ma iya keke, ba ma iya ba abin da muke yi, abincin ma ba mu iya ba. Abin takaici, wani ya zo daga Gabon, wata mata zo daga Gabon, ta ce Najeriya babu abinci. Minimum wage ɗinsu dala wajen 100 da yan kai, mu minimum wage mu 44, kuma yanzu ba a bayar ba, an kasa motsawa. Kuma ta daga an bayar, Allah kiyaye, ba baki nake ba, bayan wata 5 ko 6 sai an ce an ƙara mai kuma, kaga an sake zabtarewa ke. A ce ɗan Najeriya minimum wage ɗinsa dala 44, sannan hawan ɗan siyasa ya iya kwanciya ya ce shi na Allah, ya iya bacci. Shugaban ƙasa inda gaske yake yana siyan jirage na billions of naira, ya ce zai iya wannan rayuwar, ya ce kuma Allah bai tambaye shi ba, soke soke nauyin talakawa. Muna da matsala, muna da matsala kwai da gaske. Ala kulli hal, da muka dawo karatunmu, irin wannan masail ɗin, ka ɗauki gaskiya a inda ka ganta in gaskiya ce, sannan ka ɗauki hikima a inda ka ganta in hikima ce. Amma in ɓata ce, in shirme ne, ka bar musu kayansu. Wannan shi ne ƙarshen wannan hadisi mu karanta. Za mu ɗora da hadisi na gaba. Mana cewa na Aisha radiyallahu anha, daga na Aisha ummi Abdullah, Ummul mu'minin, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kala take cewa kana nabi sallam yusalli duha, asallam akan ce yana sallar walaha, arba'a raka'atin, rako'i guda huɗu, wa yazidu ma sha Allah ta'ala. Sannan idan ya hudun nan sai ya ƙara kuma abin da Allah ya nufa, wato ya halatta kai huɗu sannan ka ƙara. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, mujallal 6, shafi na 150 da 45.
Sannan Imam Muslim ya rawaito shi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 78 da hadisi mai lamba 719. Wa Ibn Majah, da Ibn Majah shi ma rawaito hadisi mai lamba 1381, hadisi ne ingantacce. Imam Shaukani rahmatullahi alaihi ke cewa al hadith, wannan hadisin, wato dalalatul hadith, mai hadisin ke nuna mana, ya ce dullu ala mashru'iyyati salati ad-duha, yana nuni a bisa wato shari'ancin sallah wala, wato lallai shari'a ta tabbatar da sallah wala, babu tantama, babu shakka a ciki. Yace wa qad talafat al ahadith an Aisha, hadisan da suka zo ta hanyar na Aisha sun zo da saɓani. Faruya anha, aka rawaito daga gare ta, annahu sallam sallaha min ghairi taqyid, an sallam ya sallaci sallah walha ba ta da an kayyade ba, wato ba biyu ba, ba huɗu ba, ba takwas ba, babu kayyadewa. Zaka ta sallah walha duk raka'a daga dama, 20, 30, 15, 10, 8, yadda kai, kuma fi hadith albab, kuma yadda zo a cikin wannan hadisi. Wa ruya anha, an rawaito daga gare ta, annaha su'ilat, an tambayeta, hal kana sallam yusalli duha, ya sallam yana sallar walha? Qalat, tace la, baya yi, illa an yaji'a min maghibihi, sai dai idan ya dawo daga tafiyarsa. Maghibihi shine safarihi, ya yi tafiya ya dawo, to shine yake sallar walha. Kuma wannan in ba a manta ba mun faɗi saɓanin malamai akai, shin sallar walha ce ko kuma sallar mutumin da ya dawo daga tafiya? To da sunna ce da mutum ya je Kaduna, ya je Abuja, ya je Katsina ko wani gari, ya bar gari ya dawo, ya shiga masallaci ya nafila raka'a biyu. Haka wannan wato tsari ne aka nuna ma duk unguwanni a samu masallaci. Bai kamata a ce ga unguwa ta jama'a babu masallaci. To kan ka shiga wajen iyali sai ka shiga masallaci ka nafila. Kana zuwa masallacin unguwarka, yaran unguwa su ce a baban wani ya dawo, ko ƴaƴanka su ganka babanmu ya dawo, sai su gudu su ga inna. Inna kuma sai ta yi wanka ko ta irin wankan nan, ya suna wankan nan? Na'am? Sai ta shirya kafin mai gida ya zo, ta sa turare, ta yi abubuwa, ta yi kwaskwarima, ta sa kaya mai kyau, ta gyara can duk kuskuren da za a samu da ita ta gyaggyara. Shi kuma zai sallarsa a tsanake, ta kuma in ya fito ya gaggaisa da abokai kafin ya shiga. Wannan tarbiyya ce, wannan hikima ce, wannan kuma fa'ida ce, kuma ga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kamar yadda take faɗa, wato sallam baya sallah wala sai ya dawo daga tafiyarsa. Wannan hadisi Muslim ya rubuto shi, ka duba hadisi mai lamba 75 da hadisi mai lamba 76 da hadisi mai lamba 717. Baruya anha, arautu daga Nana Aisha hay ila yau, annaha qalat, take cewa ma ra'aytu Rasulullah sallam yusalli subhat ad-duha qattu wa inni la usabbihuha. Tace ban taba ganin sallam yayi sallar walha ba, amma ni ina yi. To haka wannan abu ne mai alamar tambaya. Ta sallam yana sallar walha raka'a nawa? Huɗu. Wa yazidu ma sha Allah, kuma yana karawa. Sannan kuma tace ban taɓa ganin sallam yana sallar walha ba sai dan ya dawo daga tafiyarsa. Aka tambaye ta, tace a bai, amma inni la usabbihu, ni ina sallar walha. To ta kaka za ta yi abin da sallam baya yi? Haka ba zai yi ba. To ta ji falalar sallar walha a wajen shoran jama'u, in ma shoran wato abokan zamanta mata, ko kuma ta ji hadin sallan ya faɗi falalar sallar walha take yi, amma ta gan shi shi da ita ba ta ganin sa. Sau da lokacin sallar walha malamai suka ce ba lokacin zuwa wajen iyali ba ne, kowa ya fita, ɗan kasuwa tafi kasuwancinsa, manomi ya tafi nomansa, matafiyi ya tafi bai dawo ba, saboda safe ake tafiya, ba a tafiya tsakiyar rana sai idan abin ya kasance akwai lalura. To sai suka ce lokacin ba lokacin zuwan iyali ba ne, yasa ba sa ganin sa, ba ta ganin sa yana yi a ɗakinta. Wani suka ce Allah ne bai rubuta zai a ɗakinta ba, amma yana a ɗakin wasu daga cikin matekun nasu. Amma ran da aka zo ranar ta sai kasance ya riga yayi ko bai yi ba, ko kuma zai bata yi. Kamar mun karanta a sallam yana fita ya shiga masallaci, ya bar gidansa ya salla wala a cikin masallaci. To haka ta yiwu shi yasa bata gan shi ba. Wannan hadisi muttafaqun alai. Wa qad jama'a aw jumi'a baina hadhihi riwayat, an tattara wa'in riwayoyi guda biyu ko guda uku da muka karanta a nan. In ka duba Majmu' Sharh al-Muhazzab na Imam an-Nawawi, mujallal na 3 shafi na 530 zuwa 31, ka duba Fathul Bari na Hafiz bin Hajar, mujallal na 3 shafi na 56. Bi anna qawlaha, Ce abin da na Aisha ta faɗa, kana yusalli duha arba'an, sallam yana sallah wala guda huɗu, yadullu ala al-mudawama. Kana, duk da cewa lafazin kana malam zai faɗa akwai sabanin malamai, shin kana yadullu ala daimuma ko da yaushe? Malamai suka ce sabanin malamai ne na usul. Wani suka ce kana la yadullu ala daimuma al-mudawama, mutum zai iya sau ɗaya a ce kana ya fa'aluhu sau ɗaya, ko kuma yana ko da yaushe a ce masa kana. Wannan uslubi ne larabci. Wasu malamai suka ce a kana tabbas yana magana akan cewa mutum yana maimaitawa ne. Yace bal ala mujarradil wuqu'i, ya ce mutum mujarrad wuqu kai sau ɗaya za a ce maka kana. Ala ma sahha bihi ahlu tahqiq, yadda malaman tahqiqi suka tabbatar, min anna dhalika madlulun, cewa wannan yana nuni kana kama taqaddama wa in khalafa fi dhalika ba'd ahli al-usul, cewa kana yana nuni akan cewa ko da ya sau ɗaya ne, wa in khalafa dhalika ba'd ahli al-usul, duk da cewa wasu daga cikin malaman usul sun saba, to sun riƙe kana yana yi ko da yaushe continuously. Malam ce wala yalzamu hadha al-ithbat, ya ce amma wannan tabbatarwar baya lazamta cewa annaha ra'atu yusalli, cewa ta gan shi yana sallan, li jawazi an takuna rawat dhalika min tariqin ghayriha. To Nana Aisha ta rawaito daga wurin wata daga cikin mata kuma ake sallam ko kuma cikin sahabiyat, ba daga wajen sa kai tsaye ba, saboda wannan ne wato al'amari ne wanda yake bayyin wadih. Sahabi na rawaito hadisi daga wajen sahabi ba matsala, saboda ba sa ƙarya, ba sa ƙaryata junansu. La yukazzibu ba'dhum ba'dan, haka sahabbai suke. Wanda ya ce sallam ya faɗi kaza, shi ma sai ya je ya riƙe, kuma sai ya gaya wani sallam ya ce kaza kamar shi ya ji. Wanda ya ce na sallam yana kaza, sai ya gaya wani, shi ma sai ya riƙe kamar shi ya gani, sai ya faɗar ya ce sallam yana kaza. To irin wannan babu matsala, ba illa a cikinsa insha Allah. Wa qawluha, faɗinta, illa an yaji'a min maghribihi, sai dai da aka tambaye sallam shi yana sallar duha, tace la, a'a bai, illa an yaji'a min maghribi, sai dai in ya dawo daga tafiyarsa. Mana ce firu taqyid zalika al-mutlaq, ya ce wannan yana nuni yana cewa wato yana qayyada mutlaq, saki ba qaidin da aka bari yana qayyada shi, wato baya walaha amma sai in ya dawo daga tafiya, bi waqtil maji'i min safar, lokacin da dawo daga tafiyarsa. To wannan amsar mun riga mun bayar akan cewa shin sallar tafiya ce da ya dawo ko kuma sallar walaha ce. To sallah ɗaya tana iya hawa kan ɗaya, ya halatta kai sallar nafila da niyya abu biyu, ya halatta. Ta yi lokacin da ya dawo daga tafiya bai walaha ba, saboda ba kowace sallah ce ake yin ta lokacin tafiya ba. Ya sallam ya kasance yana yin wuturinsa lokacin da yana tafiya akan dabbarsa. Wani lokaci malamai suka ce sun gan shi wato shin sahabbai yana sallah akan dabbarsa, ta dama da shi, ta hagu da shi, duk yana sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to mu ne aka ɗauke mana sauran salloli, amma shi ba ɗauke mana sauran salloli ba, a bisa saɓani mai tsawo game da wannan matsala. Wa gayatul amri, amma abin da za mu lura da shi mafi muhimmanci a nan inda abin yake so ya dosa, annaha akhbarat, Nana Aisha ta ba mu labari radiyallahu anha, amma balaga ilaihi ghayatu ilmiha, a bisa makurar abin ta sani. Me makurar abin ta sani? A sallam baya walaha, ba taɓa gansa na yi ba, kuma baya walaha sai daga tafiya, amma ta san sunna ce, shi yasa ita ma take yi. To wannan shine ilimanta kuma shine abin da ta bayar. Malai ce wa ghairuha min akabir sahaba, amma wani na Aisha ce manyan manyan sahabbai, akhbara ya ba da labari bima yadullu ala al-mudawama, abin da ya nuna cewa lallai sallam ya yana adiye mantu wajen yin sallah walha, wa ta'akkada al-mashru'iyya, sannan ya tabbatar da cewa lallai shari'a ta tabbatar da sallah walha. Ya ce wa man alima, kaga wanda ya san ilimi, hujjatun ala man lam ya'lam, ya zama hujja akan wanda bai sani ba. Yasa malaman hadisi suke duba, idan aka samu wani ya san abu wani bai sani ba, to sai a karɓi hujja ta wanda ya sani, a bar wanda bai sani ba. Da aka ce malam me hukuncin kaza, ya ce ban sani ba, to sai a bar maganarsa. Wanda ya ce ya sani sai a ɗauki maganarsa. To wannan shine hujjar da ake amfani da ita. Ba a amfani da wanda bai sani ba a gina abu na shari'a akai, sai dai a gina da sani da ilimi, saboda shine hujja. Yace la siyama, musamman ma wa zalika alwaqt, a wancan lokaci alladhi taf'alu fihi laysa min al-awqat allati ta'tadu fiha al-khalwatu bin nisa. Yace musamman ma lokacin da ita na Aisha take wannan sallah ta walaha, lokacin da mazaje ba su cika hulɗa da matansu ba a lokacin. A lokacin wato rana ta fara zafi da safe, da lokacin walaha rana ta taso ta fara zafi, ko ya fita.
Ana ce qad taqaddama tahqiqu ma huwa al-haq, nace bayani game da haka wanda yake gaskiya ya riga ya gabata. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 960, ya ce wa an Ummi Hani, daga Ummi Hani radiyallahu anha, Allah ya kara da a gare ta, annahu lamma kana amul fathi, wato lokacin da aka zo amul fath, shekarar da aka buɗe garin Makka, atat Rasulullahi sallam, ta zo jama'a sallam, wa huwa bi a'la Makka, ta same shi a wani gida. A wayar za mu zo gidanta ne, a'la Makka, wato guri mafi wato tudu akan tudu a garin Makka. Garin Makka hawa hawa ne, akwai tudu a'la Makka, akwai kuma annazil, kamar Masfala. Wanda ya san Masfala zai ga wajen gangarawa yake kan ɗakin Allah a cikin kwari ki wadi ne, bi wadi na gari zizar. To wadi ne shi sa ruwa yake kwantawa a harami. Da wadan yanzu wannan hukumar ba ta yi ƙoƙari, ko 1973 ruwa ma ya kwanta a cikin harami, har wato Hajar al-Aswad ya ballo ya gangara ya tafi hanyar Masfala, aka je aka ɗauko shi. To ruwa yana kwanta a cikin wannan. To amma yanzu an yi aiki mai kyau, za ka ga ruwa mai ƙarfi in ya zo, masha Allah, an masa hanyar da zai fita. Shine amfanin dukiya mai alkhairi. Allah ka ba mu dukiya mai alkhairi. Saboda haka ta same shi a wannan guri bi a'la Makka, fa qama sallam ila ghusli, sallam sai tashi zai wanka ko yana wanka. Fa satarat alaihi Fatima, suna na Fatima ta sitirta shi, ta kare shi. Wanda ake yi zani ake sawa mutum zai wanka, yan bodin sun sani, matansu da mazansu, sai a samu zani sai a kare shi. Mutum ya sa zanin a bayansa yana kallon gaba, shi wancan yana can baya. To amma wannan akwai haɗari, saboda in wani biyo ta bayan fa aga akwai haɗari kenan, wanda ta yi mai magana a. To amma idan bango ne a wajen, kana kallon bango sannan ga zani a bayanka, kaga ba matsala insha Allah. Thumma akhadha thawbahu faltahafa bi sallam, sai karɓi tufafinsa, wato mayafinsa, faltahafa, sai lulluɓe jikinsa da shi, sallallahu alaihi wasallam. Thumma salla thamaniya raka'atin, sai raka'a salla raka'a takwas. Subhat ad-duha, in jita Ummu Hani, subhat ad-duha, salla walha, muttafaqun alayh. Mun faɗi sabanin malamai suna ganin cewa kamar salatul fatih ce, sallah ce ta budewa. To amma a nan yi sallar buɗe Maka ko a Ka'aba? Ko da ya zo buɗe Maka ya shiga ɗakin Allah. Hadisin Bilal, hadisin Abdullahi bin Umar da hadisin Usama da makaranta, an sallam da ya shiga, har aka tambaye Bilal, an sallam da ya shiga ɗakin Allah a ina ya sallah, ya nuna masa inda ya sallah. Shi ma Abdullahi dan Umar ya je sallah a wajen. Mun karanta a cikin nan. To da sallah ce wannan, wani suka ce salatul fathi, wato sallah ce ta buɗe Maka. Amma sallar da ya a a'la Makka a gidan Ummu Hani, wato subhatu duha ta faɗa, sallah ce ta walaha, kamar yadda hadisin tabbatar. Muttafaqun alaihi. Da malaci muttafaqun alaihi, wato yana nufin Ahmad bin Hanbal da Bukhari da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi su suka rawaito wannan hadisi. Wala Abi Dawud, a riwaya ta Abi Dawud a cikin sunan, hadisi mai lamba 1290, anha, daga Ummu Hani ha ila yau, annabi sallallahu alaihi wasallam yawm al-fath subhat ad-duha thamaniya raka'atin yusallimu bayna kulli rak'atayn. Sallam yayi sallah walha, wato lokacin da aka buɗe Makka, raka'a guda nawa? Guda takwas. Yana sallama bayan raka'a guda biyu. In ya raka'a biyu sai sallama, ya tashi ka biyu ya sallama, ya tashi ka guda biyu ya sallama, tashi ka biyu ya sallama, takwas kenan. Amma wannan hadisin mai rauni ne. Ibnu Majah ya rawaito shi a cikin Sunan, Ibnu Khuzaimah ya rawaito a cikin sahihinsa, wa huwa hadithun da'if, hadisi ne mai rauni, amma kuma na saman sa zai tabbatar da shi insha Allah. Malam Shaukani ce qawlu, faɗin sa, wa huwa bi a'la Makka, wato sallam lokacin da ya je wato guri mafi tudu a garin Makka, suna gini a tudu, suna gini a kwari, suna gini akan dutse. Fi riwayat al-Bukhari wa Muslim, a cikin wata riwaya ta Bukhari da Muslim, annaha qalat, take cewa Annabi sallallahu alaihi dakhala baitaha, ita Ummu Hani, sallam ya shiga gidanta yawma fathi Makka, ran da aka buɗe garin Makka, faghtasala, sai ya wanka, wa salla thamani raka'at, yayi sallah raka'a takwas. Yace wa yujma bainahuma, za a hada wannan riwaya guda biyu, ya ce baitaha can wata ce a'la Makka, bi anna zalika takarrara minhu, sallam ya maimaita haka, wato ba sau ɗaya kawai sau biyu ba, wato yayi sau ɗaya sannan ya ƙara yi sallam. Wa yu'ayyidu ma rawahu Ibnu Khuzaimah anha anna Aba Dharr satarahu lama tasal. Akwai hadisin Ibnu Khuzaimah ya ce yake cewa Abu Dharr ya kare shi, to amma wannan hadisi bai inganta ba, wato sanadi ne munqati.
Wato akwai disconnectivity a cikin chain of narrators, wani suka wato akwai yankiya. Li'anna al-Muttalib ibn Abdullah kathiru tadlis, wannan bawan Allah Mutallib ibn Abdullah mai yawan tadlisi ne. Sannan walam yalqi Ummu Hani, bai haɗu da Ummu Hani ba. Idan baka ga Ummu Hani ba, ita sahabiya ce, kai kuma tabi'i ne, baka ganta ba, kaga akwai wanda ya ganta ya faɗa maka. To wane ne wannan? To yasa malamai ba su amfani da hadisi har sai sun tabbatar wane ne, shin wannan fiqa ne yarjejje, za a yarda da shi ko ba a yarda da shi ba. Sannan Imam Ahmad ya rubuta a cikin Musnad shi ma bi sanadin da'if, da sanadi mai rauni, munqati, yankakke. To amma hadisi in ka duba shi za ga ya inganta, amma banda maganar Abu Dhar ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya kare Annabi sallallahu wane ne? Na Fatima yassa, wanda za mu yi magana akai insha Allah. Ma ce wa yahtamilu an yakuna nazala fi baitiha, ya ce zai sallam ya zauna, ya sauka ne a gidan Ummu Hani bi a'la Makka, wanda yake can tudu a garin Makka. Wa kan fi baitin akhar bi Makka, ita ko tana wani gidan daban, ta gidanta biyu ko tana gidan wasu. Faja'at ilayhi, sai ta zo masa, fa wajadatu yaghtasil, sai ta same shi a lokacin yana wanka. Fa yasihhu alqawlan, zai iya zama haka ne, imma abin ya maimaitu ko kuma tana wani gidan to ta same shi yana wanka. ذكر معنى ذلك الحافظ، حافظ da ya faɗi wannan ma'ana a cikin Fathul Bari, mujallal na 3, shafi na 53. Qawluhu, faɗinsa, fasatarat alaihi Fatima, sai Fatima isa sai ta kare shi. Yake fi jawaz al-ightisal bi hadrati imra'atin min al-maharim aw min maharim ar-rajul, wato ya halatta mutum ya wanka a kusa da mace wacce take muharramarsa ce, babu aure tsakanin, ya gwalgwal, ya kumbu, yassa, kanwarsa, yayarsa, babarsa, duk wacce babu aure tsakaninsu ya halatta ya yi wanka kusa da su, kuma sa tatarta shi, ba tana kallonsa ba, ta juya baya, ta riƙe mayafi yadda na ba da misali, ta riƙe zanin ta bayanta. To kuma zai iya yiwa kamar yadda malam ke faɗa a nan, ya ce idza kana mastur al'aura anha, idan kasance ya rufe al'aurarsa. So da mutum zai iya wanka da bantai, an san bantai, ya rufe al'aurarsa ya dinga zuba a jikinsa. Mutum zai wanka da fan ɗinsa, mutum zai wanka da wando ma, in ya sa zani sai cire wandon don kada a gan shi a ga al'aurarsa. Kuma zai iya wanka da izar, da zani, ya ɗaura zani, kuma ga zani a rufe jikinsa, ya zuba, ya jika zanin da ya ɗaura, in ya gama ya aje zanin ya ɗauki ɗaya, duk zai iya. Almuhim kada ga al'aurarsa. Ba a ganin al'aurar mutum sai a bisa lalura. Lalurar da Allah kiyaye, Allah ka ba mu rayuwa mai albarka da ƙarshe mai albarka. A ce mutum ya tsufa, ga'idi sai dai a wanke masa, a daga a tayar a wanke masa, to a nan dole a ga al'aurarsa. Ko wanda zai gani, in ma 'ya'yansa, in ma matarsa, in ma wacce take kusa da shi, ko kanwarsa ko yayarsa, to nan za su gani a bisa lalura, ba dan ana so ba, dan a taimaka masa a fitar da shi daga wannan hali da yake ciki. Mala ya ce wa jawazu tastiruha iyahu, sannan ya halatta ita macen ta maka sutura bi thawbi, da tufafi, aw nahwahu aw nahwihi, ko makamancinsa, ya halatta. To wannan guri a nan wasu mutane wanda suke da zuciya, mummunan zuciya, da fassara mara kyau, da san hada yamutsi a cikin addini, da gurɓata shari'a da sunna, sai su ce su ba su yarda da haka ba. Ta ƙaƙa yakka za ta kare ka kai wanka, irin yadda su Abdul Jabbar suka dinga da irin makamantansu. Ai wannan bai dace ba, ya za a sallam ya yi wanka a yarsa tana nan? To sai mutum ya ɗauki al'adarsa ta Bahaushe. Al'adar Bahaushe ba shari'a ba ce. Iliminka da ka sani a Kano, ka rayu da shi a Kano, ba shari'a ba ce. Hankalinka ba shari'a ba ce. Shin hankalinka ne za ka yi judgment da shi akan abin da sallam ya yi na shari'a, shi musharri? Ko kuma za ka ɗauki abin da sallam ya yi shi ne shari'a, ka ajiye ra'ayinka, ka ajiye hankalinka a gefe? To abin da ke damun mu, wasu ba so suke a fahimci addini ba, so suke a ruguza addinin gaba ki ɗaya. Sai suka ce to wannan hadisi ya yi iskanci, wal iyazu billah, ina iskanci, a watsar da shi. Kai wane ne kai zaka ce a watsar da shi? Allah ya ce mu ji magana ka, kai yanzu zaka ga mana yadda ga hadisin da inganta da wani bai inganta ba, mu watsar da shi. To irin wanda zuciyarsa akwai marad, fi qulubihim marad, sai suka irin wannan shubha din. Amma ba wani abu ne. Yanzu Bahaushe baya sumbantar ƴarsa sai wanda ya boko, ko ke da alaka da Larabawa.
Kaɗan ne za ga baba ya je aikin hajji an zo a rungume shi. Akwai wani bawan Allah da aka kama shi, ‘'ya'yansa da ‘'ya'yan da matan duk suka rungume shi. Wannan 'yan zamani ne, gani suka yi a Indiya ko suka ga fim Laraba ko Turanci, amma Bahaushe bai cika wannan abu ba, bai cika runguma ba. Da ga yaro yana yaro ake ɗaukansa, yana samun kafa sai a dire shi, sai a dire shi. Sau da yawa sai ka ga mutum da babarsa an shiga mota, shi na gaba tana baya. A kan me? Taksi ka ba babarka a baya, zauna kusa da ita ka kare ta, wani ya zauna a can. Wani Muhammad matarsa ma kunya ake ji, da ba dan zamani ya zo ba za ga mutanenmu ya ɗauko matarsa akan Vespa ko akan babur, sai ta haka, sai ta rufe fuskarta kada a ganta an ɗauko ta babur. Amma tuni sun saba yanzu. Da farko haka ake da kunya ake ji a ɗauko ka akan Vespa ko kan babur, wanda ba a saba ba, al'adar mace. To bai dace ba, rashin hankali da rashin tunani, ka amfani da al'ada ka ta Bahaushe ka ruguza hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daban yake, daban yake san sallam. Shi akwai abin da Allah ya halitta masa, mu bai halitta mana ba. Zai iya kaɗe cewa da kowace sahabiya, mu ne ba halitta mana mu kaɗace ba. Ba dan adam zai kashe ya kaɗace da mace sai na ukun su shedan ne, shedan ne sai musu wasu wasu. To amma sallam shi daban yake, zuciyarsa cikakkiya ce. A sallam yana abin da mu ba za mu iya ba. Lokacin da Aisha take ba da labarin sallam ya kasance yana sumbatar ta, yawun bakinsa yana taɓa yawun bakin ta, yana azumi tana azumi. Me tace? Wa kana amlakukum li irbihi, sai dai shi yafi danne sha'awarsa. Wannan gari wannan shayashan murya zai ji murya India sai kare azumin sa. Mun sha jin labari irin wanda suke makarantar colleges ɗin da universities, in sun haɗu ana azumi, azumin baya kaiwa. Saboda mai wai an haɗa su da mace aji, shashanci, shashanci. Wannan azumi nawa zai kare? Sai kare uku a rana ɗaya. Kaga rashin tunani ne. To akan me zaka amfani da tunaninka ka dora zaka yi hukunci akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce wannan ba daidai ba? Allah ya gyara mana. Malam ce qauluhu thamani raka'atin, wato raka'o'i guda takwas. Za da Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya kara a cikin sahihin hadisi mai lamba 234, amma hadisi mai rauni ne. Min tariqi Quraib an Umm Hani yusallim ko yusallim min kulli raka'atayn, yana sallama duk bayan raka'a guda biyu. Wa zadaha aidan Abu Dawud, Imam Abu Dawud shi ma ya ƙara wannan bayani a sunan ɗin hadisi mai lamba 290, shi ma hadisi mai rauni ne. Mun samu hadisai guda uku da suke cewa yana sallama bayan kowace raka'a biyu, guda uku duk raunana. To duk hadisi mai rauni, in dai raunin ba mai shadidu dha'fi ba ne, ba shi da matsala. Mai rauni mai rauni suka haɗu, alama ce kissa tana da asali. To yan jabir sai zama hadisin hasan li ghairihi insha Allah, hasan ne, za a iya amfani da shi. Wa fi dhalika radda aw raddun ala man qala, ya ce a wannan akwai raddi ga mutumin da ya ce inna salata duha, kaga sallar walha, mawsulatun, haɗe ta aiki. Wato in zaka yi huɗu, duk in zaka yi takwas, in ka ce Allahu akbar na farko ka dinga hadawa kenan har sai ka je ƙarshe. Yace sawa'un kan thamaniya raka'atin aw aqalla aw akthar, sawa'un mutum zai raka'a takwas ne ko ƙasa da takwas ko fiye da haka, babu sallama sai ta ƙarshe. Yace to wannan hadisan da muka kawo su guda uku nan wanda suke sa da rauni amma sun inganta, sun zama hasan da gairihi insha Allah, suna da asali, to haka ba matsala, raddi ne a bisa wannan matsala. Dalalatul hadith, me hadisi yake nuna mana? Imam Shaukani ke cewa rahmatullahi alaihi, wal hadith yadullu ala istihbab salati duha, yana magana akan cewa mustahabi ne mutum sallar walaha. Wa qad taqaddama qawlu man qala, ya ce maganar wanda ya faɗa ta riga ta gabata. Me ya ce? Inna hadhihi salatu al-fath, wannan sallah ce ta buɗe gari, la salatu duha, ba sallar walaha ba. Mi bayan magana akan ta insha Allah. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 961, shine wanda malai mana bayani akan lokacin da ake so a yi sallar walaha. Idan mutum ya sallar walaha, rana tana fitowa, ta leko kai ta fito, kai sallar walaha ba kai laifi ba. Amma wani lokaci aka fi so, ya fi dacewa da sunna, ya fi falala, za mu ji wannan hadisi. Mana cewa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu qala, ya ce kharajna sallam ala ahli Quba'a wa hum yusalluna ad-duha. Sallam ya zo garin Quba, ya zo garin mutanen Quba, ya tada su wa hum yusalluna ad-duha, a yayin da suke sallar walaha. Fa qala, sai ya ce salatul awwabin, wannan sallar masu yawan komawa ga Allah. Al-awwabin Aw al-awwabun jam'i ne na awwab. Awwab shine mutum ɗaya, mufrad kenan, singular, wato mai yawan koma ga Allah ta hanyar istighfari, ta hanyar tuba, ko mai yawan istighfari, ko mai yawan koma ga Allah, ko daga ya abu ce subhanallah, daga ya abu ce astaghfirullah, ko daga ya wani abu sai marerece, ya nuna kaskancinsa, ya nuna gazawarsa, ya tuna Allah, ya tuna azaba Ubangiji. To wannan shine al-awwab. Yace salatul awwabin idza ramidat al-fisalu min ad-duha, lokacin da ƴaƴan fisal su ne ƴaƴan wato raƙuma wanda za su suke jin zafar garjin rana a ƙafafuwansu lokacin da rana ta taki, sai ga raƙumi, ɗan raƙumi ya zo ƙarƙashin babarsa ya ɓuya saboda zafi. To nan lokacin shi lokacin da ake so a yi walaha. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, mujallal na shafi na 366, wa Muslim, da Imam Muslim a cikin sahihin hadisi mai lamba 144 da kuma hadisi mai lamba 748. Malam ce al-hadith akhrajahu aidan at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi ya rawaito shi har ila yau a cikin Sunan, mujallal na biyu, shafi na 338. Muslim, lafazin Muslim shine inna Zaid ibn Arqam ra'a qauman yusalluna min ad-duha. Shi mai rawaito hadisin ce ya ga mutane suna sallar walha, fa qala, sai ce amma laqad alimu, amma fa sun san cewa anna salata fi ghairi hadhihi sa'ati afdal, yin sallar walha ba a wannan lokaci ba shi falala, wato suna sallah kamar ba a lokacin da ya fi dacewa su yi ba. Yace inna sallama qala sallama, ya ce inna salatul awabin ko salatul awabin hina tarmidu alfisal, ke lokacin da zaka ga 'ya'yan raƙuma suna ɓuya game da garjin rana, suna ɓoye kansu, imma jikin bishiyar dabino ko kuma jikin katanga ko ƙarƙashin mahaifiyarsu saboda zafin rana. Zada Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ko Ibn Abi Shayba ya ƙara a cikin musannaf ɗinsa, Musannaf Ibn Abi Shayba, mujalladi na biyu, shafi na 406 zuwa da bakwai, ya ce wa hum yusalluna duha, suna sallar walha. Wata ruwayar yake cewa karja sallam ala ahli Quba, sallam ya fito wajen mutanen Quba, wa hum yusalluna, suna sallah, fa qala salatul awabina idza ramidat alfisal. To wannan ruwaya ta Ibnu Abi Shayba wannan na ambata yanzu, wa hum yusalluna duha, suna sallar walha, fa qala, ya ce salatul awabin idza ramidat alfisal min ad-duha, idan ƙananan ƴaƴan raƙuma suka buya ko suka gujewa tsananin garjin rana a lokacin walha, to lokacin ake so mutum ya sallar walha. Kaga lokacin ya kai nawa kenan? Kamar a ce 11, 11:30 zuwa 12, lokacin da rana ta fara zafi. Za a ga mutumin da ke so ya sa irin rana ɗin nan, garjin rana, suka cewa mutum ya shiga cikin rana ya samu wato vitamins. Da sassafe za ga ƙarfe nawa ne? 8, 9. In ka ƙara a haura 10 ta fara zafi, sai ka ji tana tsikar ga ko tana mintsininka. To 11 kuma abin ya kai inda ya kai. Wa fi riwayatin, aw tarwaya ta Ibn Mardoya fi tafsir, a cikin tafsirinsa ya ce hum yusalluna ba'da martafa'ati shams, wato suna sallah wala lokacin da rana ta taso, ta fito, to ta taso ta nufi ta daidaita, to tsakiya, to lokacin da ake so mutum ya sallah kenan. Wa fi riwayatin lahu, aw tarwaya ta wato Ibn Mardoya, annahu wajadahum qad bakkaru bi salati adh-dhuhri fa qala dhalik. Wato wannan idan muka ɗauki ruwayar Zaid bin Arqam, ya gansu wato sun bakkaru bi salati adh-dhuhri, sun yi gaggawa sai sallar azhar, fa qala lahum dhalik, sai ga musu wannan. To wannan sabanin abin da muka ambata, sallar walha suke, wannan kuma sallar azhar. Wa fi riwayat lit-Tabarani, aw riwayat at-Tabarani, ka zo Majma'ul Kabir, mujalladi, wato mujalladi na biyar, shafi na ko rakami na 5110, hadisin Zaid bin Arqam ya ce annahu marra bihim, ya wuce mutanen Quba, wa hum yusalluna salat ad-duha. Kaga wannan ya fito a fili ya ayyana suna sallar walha, bai ce sallar azhar ba. Hina ashraqat ash-shams, lokacin da rana ta fito. Shine yake cewa lallai lallai waɗannan mutane sun sani ko ba su san cewa ba yin sallar walha a lokacin da ke ba wannan ba yafi alkhairi, ya fi alkhairi. To haka wannan ya nuna mana cewa sun yi sallar walha ne a lokacin da ba shi dace a yi ba. Malam ce qauluhu, faɗin sa, al-awwabin jam'u awwab, awwabin jam'i ne, awwab kuma mufrad ɗinsa. Wa huwa rajih aw ar-raji ila Allah ta'ala, mai kuma ga Allah. Min aba ya'ubu iyaban idza raja'a, idan ya koma. Wannan ka duba Lisan al-Arab, mujallal shafi na 218.
Qawlu, faɗin sa, idza ramidat, ya ce bi fathir ra, ra tana da fata akanta, ra kenan, wa kasr mim, mim akwai kisra a ƙasa, wato rami. Sannan wa fathir dad, dad akwai fata akanta, ramida. Yace ai ihtaraqat, lokacin da abu yake konewa, mutum da ji zafi ya ƙone, wuta rana ta kona ne, min harrin ramda, saboda tsananin zafin rana, waya shiddatul harri, tsananin wato garjin rana. Mala ce wal muradu, abin da ake nufi da shi, idza wajada al fisalu harra shams, idan ƴaƴan raƙuma suka ji wannan zafin rana, wala yakunu zalika illa inda irtifa'iha, kuma ƴaƴan raƙuma ba sa jin zafin wannan rana sai lokacin da rana ta taso ta nufi lokacin da za ta daidaita. Wannan bayani in kana so ka duba an-nihaya, mujallal nabi, shafi na 264. Hadisin me ke nuna? Dalatul hadith. Mana ya ce wal hadith yadullu ala anna al mustahabba, wannan hadisi ya nuna mana lalle mustahabi wajen fi'il ad-duha, yin sallar walha, fi dhalika, a wannan lokaci, alwaqt. Wa qad tawahama anna qawl Zaid, wasu malamai sun samu wahami akan maganar Zaid bin Arqam, inna salata fi ghairi hadhihi sa'ati afdal, wato yin sallah a wannan gurin da yake ba wannan ba shi falala, kuma fi riwayat Muslim, kamar a cikin riwayar Muslim, hadisi mai lamba 144 da kuma hadisi mai lamba 748. Yadullu ala nafi ad-duha, shi wannan hadisin na Muslim yana kamar yana kore wato sallar walha ne, walaysa al-amru kadhalik, al'amuran ba haka yake ba. Bal muradu, sai abin da ke nufi, anna ta'khir as-salati ko ta'khir ad-duha, mutum ya jinkirta sallar walha ila dhalika al-waqti afdal. Wato gashi ran ta fito, zaka yi sallar walha, na tana fitowa ƙarfe 6 da 13 ko 14 ko 15 alal misali. To dan kanta ya leko, kanta yana lekowa 6 da 24 ko da 23, za ka yi sallar walaha a lokacin. 7 za ka iya, 8, 9, 10 za ka iya, amma 11 zuwa 12 nan lokacin rana ta fara takewa, to lokacin mutum ya yi ta fi lada insha Allah. Wannan shine ƙarshen wannan bayani na wannan hadisi. Za mu ɗora hadisi na gaba. Wani Asim ibn Damura, daga Asim ibn Damura, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kala ya ce sa'alna Aliyan, mun tambayi Sayyidina Ali radiyallahu anhu an tatawwu annabi sallam bin nahar, game da sallar tadawu'i, sallar sa kai, sallar take ba ta farilla ba, ta ma'aiki sallam a lokacin yini. Suka tambayi Sayyidina Ali yi mana bayani annabi sallam yake sallah a lokacin yininsa, sallah ta tadawu'i. Fa qala, sai ce kana idza salla al-fajr, sallan ya kasance idan ya salla al-fajr, sallah asuba kenan, amhala, sai dan ba da lokaci, hatta idza kanat ash-shamsu minha huna, har sai idan rana ta fito ta nan, ya'ni min mashriq, ta fito daga gabas, miqdaraha, kwatankwacin fitowarta, min salatul asr, daga sallar la'asar. Ka sai idan aka sallar asar za ga rana ta yi haka, ta doshi inda za ta faɗi. Wato yana barin rana ta fito kamar yadda an yi sallar la'asar rana ta yi haka, ta fara tafiya wajen inda ta faɗi. To lokacin da rana in ta fito daga gabas, ta wani ɗan fitowar irin ta dace da lokacin da bayan sallar asar, to sai ya ce me min ha huna qibala al-maghribi qama fa salla rak'atayn, kita yi sallah guda biyu. Haka lokacin da rana aka bayan sallar asar rana ta yi haka, ta bar tsakiya tuntuni ta yi haka, tana shirin ta faɗi, amma akwai tafiya tazara kafin ta faɗi. To haka idan rana ta fito akwai tazara, ta kai tazara tsakanin fitowarta da inda ta bari. To nan shine lokacin walha, in ji ruwayar Sayyidina Ali inda ke faɗa yanzu. Yake cewa qama fa salla raka'atayn, na sallama tashi raka'a guda biyu, thumma yumhil, sannan sai dan ba tazarar lokaci, hatta idza kanat shamsu minha huna, har sai rana ta zo haka, kaga za tana nan, to ta yi haka, ya'ani min qibal al-mashriq, wato ta taso daga ɓangaren fitowar rana, miqdaruha, kwatankwacin min salati dhuhri, kamar da in ta zo daidai kusa da sallah azhar, min ha huna, a wannan guri, ya'ani min qabli al-maghrib, ta zo wajen sallan magriba. Iran ta zo wajen sallan lokacin da sallan magriba, za ga ai kanta ya kusan shiga. Kama fa salla arba'a, sallam ya tashi raka'a guda huɗu, yayi biyu, yanzu ya huɗu. Sai ce wa arba'an qabla adh-dhuhri. Kaga arba biyu na rakatun da yi, malamai suka ce salat a ashuru, ran ta fito ya sallah guda biyu, raka'a shuruq.
Wannan arba'an da ya lokacin da rana ta doso wajen azhar, hudun nan ta mece ce? Walaha. Sai ƙara kuma ce wa arba'an, da huɗu kuma, qabla dhuhri, kafin azhar, idza zalat shamsu, a yaushe? Idan rana ta goce daga tsakiya. Nan mun samu raka'a nawa kenan? Ga biyu, ga huɗu, ga huɗu, 10. Yace wa raka'atayn ba'daha, da raka'a guda biyu bacin azhar ɗin nan, wa arba'an qabla al-asr, da kuma huɗu kafin la'asar. Yafsilu baina kulli raka'atayn bi taslim. Asallam yana bambancewa, sai yana hada hudun duka ɗaya, amma yana rarrabawa, in yayi biyu sai sallama, yayi biyu ya sallama. Yace bi taslimi, da yin sallama alal mala'ika. Wannan yana faɗa mana fa'idar yin sallama. Sallama wa ake wa? Na farko za ka yi mala'ika da suke witnessing ɗin yadda ake sallah, suke kafa shaida, kuma mala'iku lokacin ake aikin alkhairi suna nan, suna hallara, su rubuta wani da wani yana yi. Allah ka sa su rubuta mu. Alal mala'ikatil muqarrabin, ga mala'iku masu kusanci da Allah. Sannan wan nabiyyin, nan ya ce annabiyin ne saboda tahiyya da za a yi, assalamu alayka wa ala ibadillahi salihin. A cikin tahiyya zaka faɗi wannan. Ibadillahi salihin sun hada da mai bayan Allah salihai, akwai mala'iku, akwai annabawan Allah. Sannan ya ce wa man yatba'uhum, da wanda yake bin su, minal muslimina wal mu'minin, daga cikin musulmi da kuma mu'minai, su ne ibadillahi salihin. Allah ka sanya muna ciki. To haka wannan sallama ce da ake yi. Mun karanta a nan sallama guda ɗaya ce wajiba. Mutum ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan ta fita daga sallah ce. Ta biyu wacce zai yi ita ce ta ibadullahi salihin ɗin gaba ki amma wannan ba dole bace, sunna ce. Baka liman in yi sallama ya ce assalamu alaikum, yadda iyayenmu suke a da, assalamu alaikum, ka ji hadda kum sosai dan a gane an sallame. To wannan babu laifi, mutum ya fita daga cikin sallarsa. In bai ƙara ba babu laifi, in ya ƙara ya yi sunna. Ya ce rawahul khamsa, khamsa suka fito illa Abu Dawud, banda Abu Dawud. Khamsa, Imam Ahmad bin Hanbal da Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya hassana wannan hadisi, da Imam Nasa'i da Ibn Majah. Sannan Ahmad Shakir ya inganta wannan hadisi, sahahu. Imam Albani ya inganta a cikin sahiha, hadisi mai lamba 237, hadisi ne hasan insha Allah. Yace al hadith, wannan hadisin hasanahu Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan a cikin sunan ɗinsa, mujallal na biyu, shafi na 494. Wa asaniduhu thiqat. Sura minti da to ina jin muka gama sai mu tsaya. Wa'anda suka rawaito wannan hadisi thiqat ne yardaddu. Wa Asimatu ibn Damura aw Asim ibn Damura fihi maqal. Shi Asim ibn Damura akwai magana a kansa. Shine wannan bawan Allah, shine As-Silluli Al-Kufi, mutumin Kufa, saduq. Wasu malamai sun magana a kansa, wanda wasu suna ganin wato bai kai wannan darajar ba. Shi yasa Hafiz ce saduq ne, wato ba thiqa ba ne. Walakin qad wathaqahu Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ya mai shi thiqa, wa Ali bin Madini ya ce thiqa ne. Ka duba Tahdhib at-Tahdhib na Ibn Hajar, mujallad shafi na 253. Wannan shine magana game da wato daraja wannan hadisi. Ina gani za mu tsaya nan. Idan muka zo sati mai zuwa za mu ɗora akan ma'anar kalmomi, saboda ma'anar kalmomi za ta ɗauke mu lokaci da yawa, kuma na so ne ɗan tsokaci akan hudubar da na jiya.